Allah ya sada mu da alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala ya dadarta mu kuma ya taimake mu kuma ya isar mana, ya isa mana albarkacin darajar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A kira ta farko, kira ta biyu, kira ta uku, kira ta huɗu. Kira ta farko shi ne wani bawan Allah, Allah ya saka mai da alkhairi, Allah kuma ya biya masa bukatunsa, yadda ya ƙoƙarin shirya tsakanin mutane, don ka shirya tsakanin mutum da mutum shi ma wani alkhairi ne. Kuma duk lokacin da aka zo aka neme ka da kai haƙuri ka hakura. Alhamdulillah, ya kai mutum da yawa, ya kai mutum da yawa wanda muke iya haɗuwa da su suke shirin raddi da nake da ne yi akan Baffa Hotoro da karnan mayar masa da martani na bashi da ta harkansa daga cikin ɗan Izala, daga cikin mu ainihin ɗan ɗariƙan Tijjaniya. Na ce to ni kuma niwa da kuke jin tsoron fitowa in mai da martani kawai don kun ga nashi, zan yi zazzafar martani da ban taɓa yi ba, kuma don ba ku kunya da mamaki. Kar ku ji tsoron komai, ba da wasu irin abun da nake yi kullum ba. Kar ku tsorata, kar ku razana, ba zan taɓa ainihin malamin ku ba. Iya da shi kawai dan kafa da shi dan yi, sai kuma magabata da suke irin fahimtar su dan yi. Amma ko na yanzu na raye ba zan yi jam'i in haɗa da ku ba. Sai Allah ya shi mana mai adalci, adalci da yadda ya fito ya tsine wa malamin mu, ya zagi malamin mu, ya la'ance mu, ya ce idan akwai fasiki ko ɗan iska cikin Tijjani, to yadda shi ke ganin shi fasiki ɗan iska, dan shi ɗan iska ne, shi ya ɗan iska ne, ko shi sai ganin kamar mu ma ɗan iska ne. To mu muna da iyaye, mu ɗan halal ne, mu ba ɗan iska ba ne, kuma malamin mu ba fasiki ba kafiri ba ne, kuma su koyar da shirka ba. To kawai sai yake wani sai yake tura mi yake shi don Allah don Annabi ka karna taɓa karna ce don mai da martani mai haƙuri na jini mu kuma wallahi sai na hakura sai na janye. Turo wannan maganar da ya ni kawai ya sa ni na ce na hakura na janye. Amma abin da nake so izini zan kuda mutum ni na kamar duk wanda zai karatu kamar yana sanarwa a fahimta na fani. To amma sai na yi lissafi shi, to watakila ne su in da su yi karatu ba su sanarwa kuma ba su amfani da layin da za a kira su ko da sun fara karatu a dakatar da su akan abin da suke. To dole idan sun fara za su yi abin da suka dama, su yi iya rashin kunya da fisara, su zagi duk wanda suka dama, su kushe duk wanda suka dama, su kafirta duk wanda su iya musu, su musuluntar da wanda ya musu, su ɗauki ayoyin kafirci da shirka su ɗora akan wanda suka dama, su ɗauki ayoyin imani da ayoyin suke halatta mutum zuwa ga aljanna su ɗora wa kawunan su, su suna haka shi ne daidai, su ne wato ɗan amore. To amma tashancin nan da iskancin nan kowa ba koya mishi ake yi ba. Fitowa da ka yi ka bushe ido, ka kwata wa incinka, ka kwata incin malaminka, domin san malamin mu ba za su kula su ba. Dole mu ne ya kamata, hakki ne ya rataya kan mu duk mutum da ya fito ya ci zarafin malamin mu fito mu rama mishi. Dalili mu a ɗan halal kenan. Ba daidai ba ne a tashin kunu a kanmu, a tashin kunu a kanmu, a manna mana hauka kuma a zo a ce wai da mu rama a ce mu yi haƙuri. To haƙuri Allah da ya ce fasbir sabran jamilan, in da ka yi haƙuri ka yi haƙuri mai kyau. Bayan na gani sai na shiga YouTube, sai na gani shi da kanshi yake bayanin cewa zagin da ya ma Maulana Ɗahiru Usman Bauchi ya janye, ya yi haƙuri a yafe mishi, yana neman daga iyalai su yafe mishi, almajirai su yafe mishi. To mun yafe maka in tsakaninsa da Allah ya yi ba don tsoron azaba ba ko don tsoron ukuba ba, tsakanin shi da Allah hakikarsa ya nemi yafiyan nan kuma ya ga ya nemi yafiya ne don Allah ba don tsoron wani abu ba. A ji shi a tattaro duk wani malamin Tijjaniya a zo in dai a buɗe littafi a kan ne yana daidai da kowa, kunsuminsa ta kai da ya saya ya zama dona da kowa. To sai gashi kuma na gani kuma yanzu sai da kanshi yake cewa ya hakura ya fi. To Allah ya yafe mana, Allah ya yafe mana. Amma in da ka yafe, in da ka nemi yafiya, Allah ya umurna Qur'ani ka yi, in ka daina abu to kar ka sake yin sa. Amma kuma dai na ji ban gani ba, wani ya fito yana cewa ya yi rubutu ya ce shi ba zai sake ma zagin wani waliyi ba ko wani kuɗi ko wani shehi, zai karantar akan fahimtarsa, zai koyar akan koyarwarsa. Ai damu abin da yake nema ya samu, damu babu yadda za a ka samu suna sai ka taɓa mu. To ya taɓa mu ya samu suna, me ya rage mishi? Babu.
Ko da yanzu ya tuba, babu damuwa, ga da ya samu followers, ya samu masoya. To alhamdulillah, Allah ya sa ya shirye ka kan hanya mafi daidai. Allah kuma ya sa da gaske ke ya tuba, ba zai sake ba. Don ya ce kowa ya addinin sa, kamar yadda Annabi Ibrahim ya faɗa maka kafirai ko la wala antum abiduna ma abudu wala ana abidu ma abattu wala antum abiduna ma a'budu ko lakum dinukum waliya din ko. To in ne kowa zai zauna ka yi fahimtan ka na yi fahimta na, wallahi sai a zauna lafiya. Ka yi fahimtan ka na yi fahimta na, na rantsa da Allah ba ni ba kai, ka yi abin da ke gaban ka, ba zan leka asirin ka ba, kar ka fito ni ma ka ce da ka duba mai nake da ka kushe ni, ni ma barin duba barin kushe ka ba, sai mu rufa ma juna asiri, sai mu tafiya ta mu asirin mu rufe. Mene a ciki abinda mutum ya rubuta ya karanta tsakaninka da Allah? Duk wani ɗan Tijjani ne ke zuwa ya ke ɗauko so littafi ya daga karanta saboda ya zo ya ce kaza a kai. Babu. Haka mu dinga yin adalci makawunan mu, babu kafin nan kama adalci, kama kanka adalci. Kaka yake na Umar yake cewa kama kanka hisabi kafin nan ama hisabi. Wannan shine gaskiyar magana. Amma ka zo sai bayan ka yi abu, ka yi da na sani, kuma ka zo ka ce wai kai san ba haka ba. To alhamdulillah, duk mutum da hada dai abu kuma ya yi saurin neman gafara. To ai da mun nashi muku idan mun yi haƙuri. Lokacin na kawo ayan nan, wa in aqaftum fa ajifuhunna bi mithli ma uqibtum wa la in sabartum fa huwa khairun lakum fasbir kama sabaraka illa billah. Inna nashi muku idan muka yi haƙuri, haƙuri ne, to wallahi za su dawo cikin mu. Allah dai saka mana sai da shi ake zuwa ayi wazifa. Abun mamaki ba ne, abun mamaki ba sai da shi da a zo a yi wazifa, a yi zikirin juma'a, ko kuma bai zo muku, to kuma zai mana adalci wurin lafazanta, zai daina zagin mu, ya daina kafirta mu, ya daina sina malamin mu. Alhamdulillah, labari da ta zo mana mun gani a idon mu, to kuma Allah ya gafarta masa, Allah ya gafarta maka, Allah ya sa kuma da gaske ne ma, inda gaske ne ma yafiya daga gare mu, mu mun yafe masa, shi ma kuma muna buƙatar ya yafe mana. Don dole ya taɓa mu, mu ma mun taɓa shi, duk da ma dai shi ya fara taɓa mu kafin nan mu muka taɓa shi. Shi ya fara taɓa mu kafin nan mu muka taɓa shi. Amma yanzu sun da yake ya haƙura kuma ya tuba, to baki ɗayan mu Allahu ghafurur rahim. Allah ya gafarta mana, kan mu riƙe istighfari. Don uwa, mu riƙe istighfari. Istighfarin nan shine zai hayar da mu da dukkan wasu abubuwa da suka kasa, muka kasa haye su a rayuwar duniya. Ɗaya kenan. Sako ta biyu ko magana ta biyu ce ne, don Allah don Annabi, ɗan uwa masu zazzafar aƙida ko masu zazzafar ra'ayi akan ƙungiya ko kungiyanci, don Allah don Annabi, ba ladabi ba ne mutum ya dinga zagi. Ba ladabi ba ne mutum ya dinga zagi mutum. Ba daidai ba ne ka gani ko ni ƙarami ko ni dindo aƙidan mu da kai ba ɗaya ba, ka fito bayan na magana, ka fito a kuma ka zage ni irin zagin da bai dace ba. Wannan shi ne yake nuna ba ku da tarbiyya, ba ku da adalci, ba ku da hankali, ba ku da imani, ba ku da lissafi. Duk mutum da yake wannan, ba ina nufin ko Izala ko waze ba, ko kai ɗan dariƙa nake wannan, kana cikin jami'in nan. Me fa'idan fitowa ka zage ni? Shi ne wa ya ga zagin da kai? Kowa ne yake shigo kuɗin ya zage ka? Shi yasa ni wallahi mutum da ya min comment kuma mai gwamma ka shi a test wanda iya ni kaɗai zai ke ɓanta da wannan inganci. To amma inda ya dawo dole sai an yi comment. To shi yasa ni comment ba na buƙatar ma mutum ya yi comment. Dalilin comment ɗin yana ɓata wa mutum rai idan yana gani. Sai ga mutum munkiri yana zagin ka akan me? Wallahi kuma ya fahimci gaskiya, ko Allah ya toshe kwakwalwansa da zuciyarsa, ba zai iya gane gaskiya ba, kuma ba yadda ka iya da shi. Wannan shi ne abin da nake so in faɗa sai ko ku daina zagi da mu da ku. Duk wani malami da ya hau yana karantarwa, ka ɗauki gaskiyar da ya zo da shi, karyan da ya zo da shi, ka bar mishi kayan shi. Shi ne abin da ya kamata. Amma ba daidai ba ne mu dinga zagi juna, muna ɗora wa juna ta ka tsine miki, ka ce miki a zindiki, kafuri, a maha'inci, a zai ci uwar, zai ci uwar. Wannan shi ne mai and forward in kai ka shi ne mai to shi ne ya nuna cewa kai kana kishin gare ka, ko idan kai da shi ne da gwada cewa kana kishin Izala, ko hakan ci dai gwada ma kana kishin ainihin Wahabiya. Wannan jahilci Ne dabbanci ne zage-zage, ka dinga zagin mutum ba ilimi ba ne. Jefo mai tambaya ya baka amsa inda iya, in ya kasa jahili ne, manta da shi. Tattauna da shi, neme shi ta waya, ya kira ka, ka tambaye shi duk abin da ya ma, ka fahimce shi. Kuma mutum ba daidai ba ne ka zo ya yi bayani, ka fahimci me yake nufi, amma sabon son zuciya sai ka riƙe masa son zuciyanka. Allah kuma shi mana kar mu biye ma zukatanmu, don zuciya aka kai daga halaka. Dan ka biye ma zuciya da ka halaka, wallahi da ka halaka. To haka mu gyara ayyukanmu, mu gyara tsakaninmu da Allah, mu tuba zuwa ga Allah. Wannan shine abin da ya kamata malamai ku zo ku yi bayani cikin kwanakin nan, a nemi yafiyan Allah, a nemi gafaran Allah, ku yi umarni a ba da istighfarori wa al'umman Annabi da Izala, ɗarika, Wahabiyya, mu tuba zuwa ga Allah. Sai da kasan mu ta samu su dan sai. To haka muna cikin wani jarabawa wallahi. Duk da ma aya ta zo a Qur'ani, an hasibtum an tadkhulul jannata falamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum. Allah bai kai mu aljanna ba sai ya jarrabe mu, ya san suwaye suke da imani, suwa ba su da imani. Allah zai jarrabe mu ta gurare da dama. To ga wata jarabawa da Allah jarrabe mu yanzu. To yanzu ba abin da za mu sai yawan sadaka da istighfari. Aka ce wai sadakan ɓoye ko sadaka ga rabbi ko sadaka, wai sadaka na ɓoye yana kushe kushe Ubangiji ta'ala. To sai mu yawan sadakoki, ɗan uwa, mu dinga sadakoki, sadakoki yana kushe kushen Ubangiji, kuma mu nemi gafiyarsa da yafiyarsa. Allah ya haɗu ya gafarta mana baki ɗayan mu. Allah kuma ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a da nasara. Sako ta uku wanda dan ita da ita gaggawa, ita ma wanda ita ma ta dame ni. Sako na uku, sako na uku, don Allah masu yada abu a social media, don Allah don Annabi, masu yada abu a social media, ɗarika, Izala, Wahabiyya, Shi'a, Ashabul Kahfi, waye waye waye, don Allah duk mutum da ya zo kunfulewa, kamar yadda shugabanmu ya ba mu umarnin cewa mu dinga yada abubuwa a social media, mu dinga yanke su minti 5, minti 3, mu tura lungu da sako, saboda wani ba zai samu ya saurari abin da ya kama yin abu da yawa ba. To amma don Allah don Annabi, idan ka zo guntule abu ka yi adalci, kar ka ɗauko lafazi ƙwaya ɗaya ko biyu ko uku da wani yayi, ka yanke iya wannan, ka maka hotonsa, ka tura ma duniya ka ce ya yi ɓatanci, bayan ba ka faɗa wa mutane ba, ka ɗauko maganar daga farko ba zuwa ƙarshen ta ba, ka ɗauko cikin inda ya ɗan yi wani ɗan abu da ba ka ga kamar ya shige maka duhu ko baka fahimce shi ba, ka tura saboda a zage shi ko a tsine mishi. Wannan ba daidai ba ne ba. Wallahi duk wata aiki da Allah ya baka, ya baka amana ne, kuma dole sai ya tambaye ka. Inna aradna al-amana ala samawati wal ardi wal jibali buyutan ko ayan tana na Qur'ani. Allah ya gindaya amana da sama da kasa da duwatsu ba su ɗauka ba, ya dinga ga mala'iku su ɗauka ba, amma mu ɗan adam mun ɗauka tun muka ɗauka. Ko duk wata aiki da gani kai amana ne a kanta, hanyar shigan ga wuta, hanyar shigan ga aljanna na kanta. Idan kai adalci, kai yadda ya kamata, a tafi aljanna. In ka zo kai abin da bai kamata ba, wallahi wuta da ka tafi. Haka ba wai an ce idan Izala, ɗan Izala ya zo ya wata kalma wadda har yi kalmar ba ta ɗanyi ba, ko ta ɗauki usulubin raini ga wani malami, ko ta ɗauki usulubin raini ga wasu ɗa'ifa, ko ta ɗauki usulubin wani zagi ga wani abu, sai ka ɗan duntule iya wannan. A'a, ba ka mai adalci me ya ɗauko zancen kuma ina zancen ta kare ba, saboda ka ɓata shi, kar kai haka. Ko kai ɗan Izala, malamin mu ya zo ya haka, sai ka guntule wannan. To wallahi ku daina wannan abun, babu kyau, babu kyau. Mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu gyara tsakaninmu da Allah, mu gyara tsakaninmu da Allah. Wallahi duniyar nan da muna gani ana mutuwa, a gidanku ana mutuwa, an aiki mutum a gaban ka ya mutu, an aiki mutum kafin ka zo ya mutu, kuma an mutu ne aka aike ka, ka zo ka samu guri ka zauna. To ka sani kai ma wasu kan baka ne. Kullu nafsin za'iqatul maut thumma ilayhi turja'un. Allah zai tayar da mu kuma zai tambaye mu abin da muka aikata a rayuwar duniya. Allah ya ajiye mala'iku masu rubuta abin da muka aikata da abin da muka faɗa. Mu haka mu ji tsoron Allah, mu kiyaye Allah, mu daina kiran sharri ya auku wa al'umma. Dukan musulmai ne. Menene idan ni ɗan ɗarika Na je na yi wani abu, sai a ce musulmi ya yi abu. In ɗan izala ne ya je wani abu, sai ce ɗan izala ya abu. Ba maganan cewa izala ko ɗarika, musulmi ta musulmi ne. Kai musulmi mumini, ɗan uwan musulmi ne mumini. Don haka da ɗarika da izala duk abu ɗaya ne, akan abu ɗaya muke kira ba. Akwai wanda ya ce sallah ne, ko wanda ya ce sallah na da ta koma ƙarfe 11, ko wanda ya ce la'asar ta koma ƙarfe 2? Babu. Akan abu ɗaya muke kira fa, akan abu guda ɗaya ne. Yan uwa, mu ji tsoron Allah. Wallahi babu babbar amana kamar amanar malanta. Kuma Allah ya faɗa mana duk wanda ya ci amana ba zai haifa daɗi ba, kuma duk wanda ya yanke zumunci ba zai tafi aljanna ba. Allah ya ajiye maka toci guda takwas akan siradi, wanda idan ka zo za su iya kama ka. Makasa ta fi girma ita ce amana, makasa ta biyu ita ce wato zumunta. Wato kaɗi'u arhamukum wa tufsiduna fil ardi ko Allah ya ce wanda suke yanke zumunci, wato kaɗi'u arhamukum, ita zumunci rahama ne. Wa tufsiduna fil ardi, Allah shi ya buga ya ce masu ne masu barna a doron kasa. Duk wanda baya zumunci, baya ziyara. Don haka yan Tijjaniya, ku ziyarci malaminku, ku ziyarci danginku, ku ziyarci dukkan wani mutum da ko ta alaƙa ta haɗa ku da shi, ko ta makaranta, ko ta mota, in ne kai kanci, ko ta akida, ku ziyarci su, saboda Allah ne ya umarci a yi ziyara saboda a samu damar ƙetare siraɗi. Wallahi kan baka ba ka kasance cikin waɗanda ba su menene ba su ziyara, wallahi ba za ka iya haifa siraɗi ba. Ba ka iya haifa siraɗi, don kasa suna da yawa, sai dai a yayyanke ta, a yayyanke ta, a baka labari, kar ka ɗauka wai wani Allah zai sauwaka ta. Wasu za su haye kamar walƙiya, wasu kamar kittawar ido, wasu kamar tafiyan doki, wasu kamar tafiyan jaki, wasu kamar tafiyan rakumi, wasu kamar tafiyan wannan kada, wasu kamar tafiyar sabo, wasu kamar tafiyan gajimare, wasu kamar tafiyan rana, wasu kamar tafiyan wata, wasu kamar tafiya a kafa, wasu kamar tafiyan gurgu. Kowa da yadda Allah zai sa shi haye, wani ya haye, wani ya fada. Waka duk abin da kai zai kai ka zuwa ga halaka, banda dunkun. Ga ta nan dai a nan duniya, in ka ji hanyar nan yan fashi suna nan, sai dai ka zagaya ka bi wata hanya duk nisan ta, sai ka ji wannan hanyar faɗa ta kai ka zuwa ga halaka, kuma sai ka ji ta saboda taurin kai na ɗan adam. Adam wani tsoron Allah. Mutane da suka mutu suka taimaki addinin Allah, suka kafa musulunci, suka kafa daular musulunci, suka yake ta, suka yake kafirci, suka yake kafirci, suka yi yaki, suka kafa musulunci, suka kafa daular musulunci. Ka zo kuma kana kiran su akan mimbari, kana zagin su, da fito da Ibnu Taymiyya. Me dai sa in kirkiro laifin ka in ba ka kirkiro laifin a wani Tijjani ba? Me dai sa in zagi Ibnu Taymiya ko Albani ko wasu malamin ku in ba kun zaga mana Ibrahim Inyas ba, ko kun zagi Dahiru Bauchi, ko kun zagi wani malami da cikin malamin mu? Me zai sa mu fito mu faɗa musu abin da ba mu buƙatar mu faɗa? Wallahi ko da mun fito mun faɗa, na rantsa da Allah laifin da kuma kanku, don ku kuka jawo. Babu ba mu da niyyar fitowa mu zagi malamin ku, sai idan kun fito kun zagi malamin mu, to nan muke da dama ko iko mu fito mu zagi malamin. Amma haka kawai babu, haka kawai ana zaune ba bai taɓe ka, babu kai ba. Gera Babba Hunturu, Allah ya gafarta mishi laifinsa tsakanin su da ɗayi rubushi, sauran laifin da ake tuhumarsa kuma, to wannan kuma mun bar shi da shi da Allah, Allah shi ya san hukunci da ya dace da shi a mishi. Amma laifi da yake tsakaninsa da shi da Maulana, da ɗaliban Maulana, da yaran Maulana a tsayar, to mu mun yafe masa, mun gafarta masa in har da gaske ke a cikin ransa, ba don tsoron wahala ba. Ba irin tuban kafirai ba. Duk wani kafiri yana tuba idan ya ga bala'i ko ga lokacin da ya zo mutuwa. Allah ya ba mu labari a cikin Alkur'ani. Duk wani kafiri ya ga yana nadama ya tuba, kamar yadda Fir'auna ya fito ya tuba lokacin da ya kalli mutuwa. Hatta idza akaraka wal mautu qala amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu isra'ila. Akwai ɗayan ayan ta kun da mini, to ɗayan ayan da Allah ya ce duk wani kafiri idan ya ga mutuwa sai ya imani. To kun gani, Fir'auna duk da asan da yi shi ma kashi da ya nemi cewa ya mutu kasance ciki. To amma fa irin wannan imanin ne wai wani ke siffanta mu, ke siffanta mu. Kai, wa iyazu billahi, mu dinga ma kan mu adalci. Dinga ma ka daina sine min kana la'anta na, in daina sine ma ina la'antan ka. To ni da nake ci ka la'ance ne ka, to ta wani kuma zai samu ya shigo bayan ni cikin makafi ne mai kala an ce don uwa sallan dawon mu ba ta yi ba, ba ta yi ba, sallan dawon mu ba ta yi ba. Ku fito ku ɗauko littattafan malaman ku, ku karanta inda ku ga ya dace ku karanta wa mutane, ku karanta inda bai dace ba ku tsallake shi. Mu ma mu ɗauko takardun malamin mu, mu karanta wa ɗan uwanmu inda muka ga ya dace da kwakwalensu da fahimtar su, mu musu bayani akai, inda bai kamata ba, bai dace ba da kwakwalensu, mu yi shiru, mu yi ke, mu tsallake, mu waye, saboda wannan ba mu san me suke nufi ba, ba mu san me dalili ba. Haka zalika kuma ba mu san me suke nufi ba, ba mu san me dalili ba. Ku bar su tsakaninsu da Allah, bar su tsakaninsu da Allah, mu nema musu yafiyan Allah da gafaran Allah, Allah kuwa zai gafarta musu. Wannan shi ne gaskiyar magana, shi ne abin da nake so in isar a wannan dare na Juma'a. Kuma yan uwa, kar ku manta batun maganar zikirin Juma'a, muna tallata ma ɗan uwa ku yi wata zikirin Juma'a. Allah ce wa idza nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'alu ila zikrillah wa dharul bai'a dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Ku riƙe istighfari, fa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anharan. Ko menene ayan da in ba na ɓata ba ko mu yi wata salatin annabi. Allah ya ce mana inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallimu taslima. Allah ya yi magana wa zakirina Allah kaseeran la'allakum tattaqun wa zakirina wa zakirati. Duk ayoyi a kan zikiri, karka ce an ce ma zakir, wai na ga an ce mace zakir, wurin ce ba ce kai an ce mace zakiru, ka ga jahilin banza ce maka zakirun din kai da hauka yake samu ne. Wallahi mahaukaci a shi gari kamar mental ta gani a cikin bi akan kasuwa, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. To wannan na rantse da Allah, kai da kake kyamar, wallahi wannan ya je ka daraja gurin Ubangiji. An ce maka zakiru din kayan sauƙi ne, to tashi da Allah. Kuma yadda na faɗa maka, ba kowa yake samu abu guda uku ba: ya kasance musulmi mumini masoyin Annabi Muhammad, ko ya kasance zakirun Nabi sallallahu alaihi wa sallam. Allah ba su kutun surar bar akan suratul Shu'ara, akan masu wakewa annabi ko masu wake mara kyau. Allah ya faɗi makomansu tun da aka fara mutuwa annabi ji lokacin da mawakin sa ya rasu, tun da aka buɗe ƙofofin da ba taɓa buɗewa ba. Amma na ji wani malami da ya yana cewa, ya kawo ya yi magana akan cewa jihada ta fi waƙa, falalan jihada ta fi falalan mutuwan waƙa. To dai mu san annabi ya ce mana duk wanda ya shahada ya an kare shi kafin jinin farko ya ɗiga a ƙasa, sai an ɗaura mai aure da mata 70. Kuma sa'annan jinin nan ya dinga kanshi, kanshinsa ya fita da miski a tashin alkiyama. Wanda su suna da ba'abi ma babu jihad a cikin aljanna, babobi guda takwas da annabi ya bayanin su nan. To daga cikin babunan akwai babu jihad, akwai babu siyam, akwai babobin da suna da yawa, da riƙe abu akai ba, babobin suna da yawa, babobin suna da yawa. Wato ka dai sani jihadi tana da girma. Wanda ma wani to zai ce to ai bai ji babu shu'ara wa nabi, ba abu masu yabo ba sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Ai akwai ba'abi kuma na masu son annabi su ma, wanda inda annabi yi ta gun masoyin shi dai duka. Ai mai jihadin ma shi ma matsayin annabi, maganar annabin ne ya sa ya je ana kace shi, ya ba da dukiyarsa, ya ba da ransa. To wanda ha gani akan hanyoyi ba abubuwa guda takwas nan, dukan su ai hanyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma hanyar mabiyansa da masoyansa. Makiyinsa bai bin guri wanda ya masa da wanda bai ma Allah da'a ba, bai masa da'a ba, ai ba zai bi gurin ba. Wanda yayi wa adi'ullah wa adi'ur rasulu, to ai fadkhulul jannata ila kulli babi. Yi wanda ya bi Allah, ya bi annabin Allah, ai zai shiga aljanna ta kowane ƙofa, ta kowane ƙofa ya ga dama zai bi, kuma a buɗe masa.